Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Redmi security ba tare da kaje gurin mai kwamfuta ba, ma'ana ba tare da kwamfuta ba. Wannan dai ga ta Redmi ce, sunan device name ɗinta Redmi, model name ɗinta, number ɗinta shine Redmi 4X. To yau za mu yi yadda ake cire mata security ba tare da kwamfuta ba insha Allahu rabbi. Amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel, kar ka manta ku daure ku taɓa mana wannan.
Dan Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa.
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon shine yadda ake cirewa Redmi 4X security ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To bayan wayar ta mutu, za ka danne volume ɗinta, power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Tana kawo fuska kamar haka, sai ka saki power ɗin nata ka ci gaba da danne volume ɗin nata, ma'ana volume ɗin nata na ƙaro ƙara kamar yadda kake gani. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wajen recovery ɗin nan. Kana taɓa wajen recovery, sai ka taɓa wajen wannan blue ɗin. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wajen wannan wipe data ɗin nan. Za ka iya kai amfani da volume ɗinta na rage ƙara, sai ka dawo da ita zuwa kan wipe data ɗin nan. Tana zuwa kan wannan, ya ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta ta na kunnawa. To tana sake kawo ka zuwa wannan fuskar, ga nan wipe all data, sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, ka shiga direct. Tana kawo ka zuwa nan, sai ka sake taɓa makunninta na rage ƙara, ka dawo da ita zuwa confirm, sai ka taɓa power ɗinta. Sai ka jira ta ta kawo ka zuwa fuskar ta ta gaba. Gashi nan data wipe successfully. Tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka sake taɓa power ɗinta sai ka shiga. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuska, gashi nan tana kan reboot system now, sai ka taɓa power ɗinta ka sake shiga. Tana sake dawo da kai reboot system dai, sai ka sake taɓa power ɗinta. To sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. Za ta yi searching na ɗan wani lokaci, wata takan yi minti 2, wata minti 3, wata ma takan yi har minti 5. Sai ka jira ta ta kawo ka har zuwa fuskar ta ta gaba, ka kai zaton ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. Sai dai za ku riƙa jin hayaniya ta ababen ta mutane da kuma ababen hawa. Wannan aiki ina yin sa ne a kasuwa, shi isa za ku riƙa jin hayaniya a ciki. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, ka gama mata hard reset kenan, yanzu sai ya fitar da ita zuwa fuskar ta ta gaba. To da farko za ka taɓa wannan kibiyar. To bayan ka taɓa wannan kibiyar, sai ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da ita. Gashi nan mu dai yanzu tana kan English, da shi zan yi amfani da ita, amma kai idan ba da English za ka yi amfani ba, sai ka zaɓi yaren da kake so.
Bayan ka zaɓi yaren da kake so, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Ni da ike ɗan Najeriya ne, zan zaɓi Najeriya. Kai kuma idan ba ɗan Najeriya ba ne ba, to sai ka zaɓi ƙasar dai da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, gashi nan ta nuna alamar good, to sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To, tana kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi nan ta nemi ka yi connecting da hotspot. To amma da yake ba Google account ne a kanta ba, ga skip nan a nan tsakiya, sai ka taɓa wannan skip ɗin. Tana kawo ka zuwa wannan, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. Sai ka sake, to da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka sake taɓa wannan kibiyar dai again. Da zarar ta kawo, ga nan ta ce, "Do you have Google account?" Sai ka ce no, sai ka taɓa wannan no ɗin. To, kana so ka sanya pattern, gashi nan fingerprint ko kuma only screen lock. Idan kana da buƙatar ka sanya, sai ka sanya. Idan baka so ka sake sanyawa, da yake mu ba shi muke buƙata ba, za ka sake taɓa wannan kibiyar. To, da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka ja sama. Da ka ja sama, shikenan, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. Sai ka taɓa I agree. Sai ka taɓa yes. To, sai ka zaɓi keyboard ɗin da kake so ka yi amfani da shi. To amma mu za mu yi amfani da wanda take a kansa. Kana zaɓa, sai ka sake taɓa kibiyan nan. To, sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. To, tana kawo ka zuwa nan, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. Gashi nan tana loading na application ɗin da ke kanta. To, alhamdulillah, yanzu ga wayar mu ta fita, ma'ana mun cire mata security ba tare da kwamfuta ba. To, kamar haka za ka cire wa kowace irin Redmi ce. In ga ta nan wannan, bara mu shiga mu ga model ɗinta, security ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Za mu shiga wajen about, gashi nan, gashi nan device name ɗinta Redmi, model number ɗinta ga ta nan Redmi 4X. To, yadda ake cire mata security kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. To, ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.